Yana ce ina tambaya ne wai me matsayin ko kuma so yake a yi nasiha ga waɗansu da suke can Adamawa game da wai sukan sa hijabi domin su nuna goyon baya ga wanda take neman takara.
To kun ji, ya ce wai akwai wani yayi, akwai wani sara a Adamawa State, sai wasu na sa hijabi wai don su nuna sai mace. To kun ga izgili ya shiga. Wanda ya yi wa hijabi izgili kafiri ne, ittifakan, babu saɓani. Wata sha'irar cin shari'a musulunci kai mata izgili ka zama kafiri. Kuma idan kun sa hijabi in dan ita ne, me yasa muka ga ita ta fito babu hijabin? Kaga izgili ya shiga. Kaga illa ɗaya ko? To Allah kaɗai ya san illan da zai faru in ta hau shugabanci. Sauran matan arewa, Allah kaɗai ya san abin da za su yi mana. Allah kaɗai ya sani. Sharri ne wallahi, sharri ne. In ta zama gwamna, Allah kaɗai ya san matan arewa abin da za su yi kuma. Wallahi Allah kaɗai ya sani. Yawwa, za ta ba mu aiki da matanmu, za ta ba mu aiki su riƙa koyi da ita. Kowace mata ta yi buri ta zama menene? Gwamna, ta zama 'yar barandan Yahudawa. Allah ka tsare mu da wannan sharri. Allah ka kada ita, Allah ka kada ita, Allah ka kada ita. In kuma ta ci, Allah ka jarrabe ta. In ta ci, Allah ka jarrabe ta. Wannan shine aqidar mu, ba boyo boyo. In ta ci, Allah ka jarrabe ta. Dan ka san Allah zai iya jarraba mu sai ta zo ta ci. To cin ba shi ba ne, Allah zai iya jarrabanta. Ina dan baba Suntai, ina yake? Bai ci ba? Yana ina? Yana tsakiyar gwamnan, yana jin daɗi, Allah ya kada shi. Ina ya kowane Kaduna? Sai da ya ci, yana jin daɗi, Allah ya kada shi. Ko ba haka ba ne? Da aka cin gwamnanki ko cin gwamnanka ba shi ba ne, kaga ƙarshen ka. Al'umuru bi khawatimiha, ƙarshe ne ake dura, ba farkon ba. Ƙarshe, ƙarshe, ba farko ba. Ka san na farko, baka san ƙarshe ba. To mu muna addu'a kada Allah ya bata. Yawa, in kuma ta ci, Allah ya jarrabe ta. Kar ta zama mana musiba ga matanmu, ga 'ya'yanmu, su riƙa koyi da ita. Don musiba ce, sai ta zama reference, ta zama abun hujja. Yawa, ku ko malaman Adamawa na sunna da kuka ja baki kuka yi shiru, kuka ƙi magana, Allah ya jarrabe ku. Allah ya jarrabe ku. Waɗanda suka yi magana, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Sako ne zuwa gare ku, ku ja bakin ku yi shiru saboda ɗan abin da za a ba ku, ku saje da malaman bidi'a. Eh, malaman bidi'a kan dama su ayi halal ne, amma kai mai ƙaryan sunna ka ƙaryata hadisin manzon Allah, ka ƙaryata hadisin manzon Allah saboda ɗan abin da za a baka. Hadisi ne fa ingantacce, duk malaman duniya sun yarda ingantacce ne. Kuma hadisin ma farkon sa a ƙasan kafurai ne fa aka ce an shugabantar da mace. Ai da ya kamata a ce ai manzon Allah ba ruwansa da ƙasan kafirai, to sai a ƙasan musulmi shi ne za a ƙaryata manzon Allah. Yar Kisra ne ba da ta mutu aka bai manzon Allah labari ba ga abin da ya faru. Kisra ya mutu a Farisa lokacin ƙasan kafirai ne. Manzon Allah ya wannan hadisi ya ce to duk al'umman da suka shugabantar da mace ba za su rabauta ba. Oh, kafirai ma ba su rabauta ba, sai musulmi ko? Sai musulmi su ne ko? Kuma gashi majalisar manzon Allah ba mata, na Abubakar ba mata, na Umar ba mata. Wannan bai ishe mu darasi ba? Inda abun kirki ne, me yasa ba su kawo mace ba? In abun kirki ne, in ana yi, ai da na gaba akan ga zurfin ruwa. Ba an ce mi koyi da manzon Allah ba? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ai an ce muna da abun koyi kyakkyawa ga manzon Allah ko? To ya sa mace a majalisar sa? Ku malaman Adamawa ku gaya mana. Abubakar ya saka, Umar ya saka, Usman ya saka, su ba su iya ba ne, su ba su sani ba ne, ba san mata suna da tausayi ba, ba san mata suna da taimako ba? Ku ne kuka sani, malaman zamani, yan barandan Yahudawa, wakilan menene? Dek, wakilan dek Yahudawa, masu ƙoƙari sai sun fito da mata daga gidajen mazajensu, suna gogayya da maza a titi, su zama marasa kunya. Zalla ce kunya abu ne mai kyau, ya fi dacewa da mace. Kunya abu ne mai kyau ga dukkan mu, amma mace ta zama mai kunya ita ne fi. Saboda gaba ɗaya mace rayuwanta a kunya yake. Me yasa mata a zamanin manzon Allah idan suna tafiya anguwa sukan kauce wa maza har ta kai ma tufansu yakan samu matsala a nan saboda mannuwan kago, don su rabu da mata, su rabu da maza. Mata fa kauce wa maza haka suke rabawa.
Kai, mu al'ada mu ma nan ƙasan Hausa, kun san dalilin da yasa da mata suke tafiya sada zumunci da daddare, suke zuwa unguwa da daddare? Sai da daddare suke tafiya. Kun san me yasa? Ai ba haramun ne ta tafi da rana, me yasa suke tafiya da daddare? Kunya, kar su haɗu da maza a ganta. Haka ba, haka ba a ɗabi'an ƙasan Hausa take fa. Da daddare suke tafiya anguwa da daddare, nan ma a ba su ɗan rakiya, wani yaro ya raka su da fitila a can gaba. Ko ba haka ba ne? Oh, yau rashin kunyan mata ya kai ma ba ma fitowar da ranan ba, kuma suna shugabanci maza. To wani ayami yayi da ita, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wajen kewa ta koma wajen mata kenan ko? Yan dek, yan barandan Yahudawa, yan interfaith, ka san duk su ne, duk Yahudawa suke kira waɗannan ƙungiyoyi, su ne. Sai sun rusa shari'ar manzon Allah, sai sun rusa musulunci, sai sun mai da musulunci ɗaya da addinin Kirista, sai ya zama daidai san makal, a kasa gangance, a kasa bambance wanne ne gaskiya, wanne ne ƙarya, wanne ne musulunci, wanne ne kafurci, wanne ne musulunci, wanne ne yahudanci. Ya sun yi haka. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce afafau atatau, Kirista da Yahuda ba za su yadda kai mutum ba ne sai ka bi addinin su, hatta tattabi'a millatahum. To yanzu yaƙin da suke kenan, mu bi addinin su, mu bi addinin su. Matan suna tafiya ba hijabi, mu ma matan su tafi ba hijabi, ko ba haka ba ne? Mu zama ɗaya. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna burin ku kafurce kamar da su ma suka kafurce don ku zama daidai, ku zama san makan. Burin su kenan. Ku kafurta kamar da su ma suka kafurce ma Allah, ku zama daidai, ku daina kyaman juna. A in shi kai kafiri ne, kai kafiri ne, ai ba kyama. Kuma da ba su abin da suke ki kyama. Duk kafiran duniya ba abin da suke ki kaman kyama. To wannan kyama ake so a kawar da sunan interfaith, da sunan mulkin mace. Mu mun daɗe da gano ku, an kuma karantar da mu tun muna Madina. Duk waɗannan strategy ɗin an karantar da mu. Da haka muna ganin ku garau, kuma da mu gaya muku gaskiya har zuwa ɗan kwanakin da suka rage mana. Da mu faɗa. Wanda zai zagi, an riga ka an yi. Wanda zai izgili, an riga ka an yi. Wanda za ka yi sharri, an riga ka an yi. An riga ka an yi. Yawwa, an riga ka an yi. Ba kwanan nan wani ya zo mun sharri ba, ya ce sun kawo mun kuɗi? Ba sharri ya faɗa ba? Ba sharri ba ne? To, an yi sa'a ma ku da ba ku ce kun kawo mun kuɗi ba. Da ba ku ce gwamnan can ne kawo mun kuɗi ba. Ni dai ban san gwamnan ku na can ba. Billahi allazi la ilaha, ban san shi, ban taɓa magana da shi ba. Kuma ba ruwana da shi. Ba ruwana da shi. Shi ma abin da ya laifi ne tsayar da mataimakiyarsa mace, shi ma ɗin ma laifi ne. Ko ba laifi ba ne? Laifi ne. Amma dama dama dai, da ce overall ɗin mace ne. Yawwa. Amma haramun ne ma mace ba ta yi deputy gwamna ɗin, haramun ne. Haramun ne. Haramun ne.
Amerika karan kanta.
Amerika karan kanta.
Sanin illar mace ta yi mulki.
Sanin illar mace ta yi mulki.
Hillary Clinton ai ta ci zaɓe.
Hillary Clinton ta ci zaɓe, gaskiya ne. Suka yi, yadda suka hana ta.
Electoral College.
Electoral College, su suka kada ita, gaskiya. Suka ƙwace ta. Ai sun san illar mace. Hillary Clinton ta ci zaɓe. Uwar demokuraɗiyya Amerika. Tushen demokuraɗiyya, cibiyar demokuraɗiyya, amma Hillary Clinton hana ta suka yi, saboda sun san illar mace. Sun sani. Sun san illar mace. Naqisatu dinin wa aqalin, kamar da manzo Allah ya faɗa. Haka manzo Allah ya faɗa. Ce naqisatu dinin wa aqalin. Yace suna da raunin hankali da raunin addini mata. Abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne.